أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci wanda za mu kawo muku shiri na musamman akan gudunmuwa da Shi'a ta ba da da kuma malamanta akan assasa ilimi na addinin Musulunci da kuma yaɗa shi a faɗin duniya. To a cikin wannan shiri, yan uwa masu kallo, wato masu kallon mu a gidan wannan TV na Alwilaya Hausa, a yau muna da manya-manyan baki a cikin wannan tasha. Duk da ba bakin ku ba ne wannan, ba bakin ganin ku ba ne su waɗannan baki namu, amma dai suna da mahimmanci a gare ku. To a ɓangaren hannuna na dama ina tare da Malam Muhammad Darul Hikima, wanda kun riga kun san shi a wannan gidan TV, kuma yana gabatar da shirye-shirye kala-kala. To yau ya bakunce mu a cikin wannan shiri domin ya ba da gudunmuwar shi bayan wani hutu da ya yi mana, wato mai tsawo, wanda ba ku gan shi ba. To amma dai yanzu ma ba ya dawo ba ne, ya dai zo bakunta ne cikin wannan TV, kuma ya ce zai zo insha Allahu ya ba da gudunmuwar shi domin masu kallo. Akaramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. To a ɓangare na kuma hannun hagu ina da babban bako, kuma wannan babban bako ba nawa ba ne ba, naku ne ku masu kallo, shine Profesa Dahiru Yahaya, wanda shi ma sananne ne, ko da dai ba ku gan shi fuskar shi ba, ko da yake kun gano fuskokin shi sosai a cikin wannan gidan TV, sannan kuma kun ji sautin shi sosai, musamman ta ɓangaren abin da ya shafi shiri wanda ake da shi ta hanyar waya. To Profesa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin. Dan salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To barka da zuwa wannan shiri, Profesa.
Barka ka dai.
To na insha Allah zan ci wa masu kallo albasa cewa da ni da kai da ni da su gabaki ɗaya muna gaishe ka kuma muna maka barka da zuwa.
Ni ma ina ansawa.
To, masha To masha Allah.
kuma ina farin ciki. Madalla.
To yan uwa masu kallon mu, kafin mu fara shiri din, kamar yadda aka saba, za mu ɗan je kaɗan domin mu shirya kuma mu fara shirin kai tsaye. Saboda haka ku jira mu.
Alwilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurare, zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa don sanin manufofin da'awa tare da isar da saƙon gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurare, zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri. Kuma kamar yadda na ce muku, muna da manya-manyan baƙi a cikin wannan tasha mai albarka. To yanzu insha Allahu za mu fara da yi musu tambayoyi ɗaya bayan ɗaya a cikin wannan shiri. Kamar kuma yadda na faɗa, kada a manta cewa su wannan baƙi sun zo ne domin yin musharaka a cikin mu'tamar wanda yake mu'tamar ne na wanda yake magana akan irin gudunmuwa da malamai suka ba da da kuma shi'ancin ɗungurungum ya ba da wajen assasa ilimi na addinin Musulunci da kuma yaɗa shi a faɗin duniya. To akramakallah Malam Muhammad Darul Hikima, za mu fara ta ɓangaren ku insha Allahu, cewa za ku wa masu kallo bayani cewa wane irin mahimmanci shi wannan mu'tamar yake da shi na abin da ya shafi wato gudunmuwar da shi an ci ya ba da na akan addinin, akan ilimi na addinin Musulunci da kuma yaɗa shi a faɗin duniya. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وأعز المرسلين، سيدنا ونبينا وطبيب نفوسنا أبي القاسم محمد، وعلى آله آل الله الطيبين الطاهرين. Yanwa masu kallonmu, salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuhu. Hakikatan idan za mu ba da jawabin wannan tambaya, Wannan taro da za a yi, taro ne da zai nuna ma duniya da malumma irin gudunmuwa da makarantar nan na Ahlul Bait salawatullahi wasalamu alaihi suka ba da a cikin assasa ilimai na musulunci da kuma yada su a ban kasa. Na ji wannan yana bukatan mu komo baya, bayan rasuwan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Babu shakka al'umman musulunci sun shiga cikin wani hali. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake nan, dukkan musulmi dukkan abin da yake nema na hukunci yana komawa zuwa ga Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi. To bayan Annabi, wurin wa za mu koma mu karɓi mai iliminmu na addini? A nan idan muka duba da idanuwan nan na insafi da adalci, za mu ga al'umma bayan Annabi sun koma wurin Imam Ali ne. Hal aka samu khalifa na biyu Abubakar yana cewa laula Ali la halaka Umar, abu afuwan Umar yana cewa laula Ali la halaka Umar, la abqani Allahu fi mu'dilatin laysa laha Abul Hasan. Dukkan lokacin da sha'ani na ilimi ya zo, ana fakewa wurin Imamu Ali ne salawatullahi wa salamu alaihi. To a lokacin ilimai musulunci, su fiqihi da hadisi duka suna wuri ɗaya ne, kunshe suke. Yani fiqi da hadisi duka abu ɗaya ne. Hal muka zo a taƙaice, muka zo zamanin nan na Imamul Baqir da Imamul Sadiq. A nan ne aka fara mai assasa iliman nan na musulunci. Na'am, su makaranta na sahaba ko ahli sunna a wani sha'anin sun riga mai shi a buƙata, shine mai kaman ilimin hadisi, ilimin usul, sun riga mu buƙata zuwa wannan ilimi.
Sun riga Shi'a buƙatuwa zuwa ga Na'am, me dalili?
Mai yasa? Sabili da su suna ga bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wahayi ya ƙare, yani wahayi bai sauka ba bayanin wahayi.
Aha, ba wahayin ba bayani.
Ba bayaninsa.
Na'am.
Bainama idan ka zo wurin makarantar nan na Ahlul Bait salawatullahi wa salamu alaihi, sun tafi cewa ba wahayi, wahayi ya me Ya ƙare, amma bayanin wahayi me yana nan.
Ya ƙare. Akwai wanda zai yi.
Wa zai bayanin wahayi? Su ne Ahlul Bait salawatullahi wa salamu alaihim. To
Saboda haka a daidai wannan lokaci su Shi'a ba su buƙaci zuwa ga irin waɗannan kamar ilimin hadisi ba.
Ahsan, su yi aiki da shi. Suna da ilimin.
Tunda suna da wanda zai musu bayani.
Suna da wanda zai musu bayani.
Na'am.
To a nan ne lokacin da aka tashi buƙata, Imamu Sadiq da Imamu Bakir salawatullahi wa salamu alai suka fara kirkiro wannan iliman, suna ba mai almajiransu ka'ida na ilimi, sawan ilimin rijali ne ko ilmin hadis ne bi shaklin am, ko ilimin fiqi ne ko ilimin usulul fiqi ne, suna ba su mai ka'ida, sai su je mai su farra'a wannan ka'idan, su buɗe wannan ka'ida. A nan muka samu mai malumman Shi'a a wurin dawwana wayannan iliman nan suka zama mai su suka yi gaba da kowa. Amma nan za ka samu wani lokaci malumma da yake rashin sani, sai a zama ana dangana wannan, ana nasabta wannan mai ilimin zuwa ga wayansu. Kuma abin da ya kawo haka, insha Allah za mu zo mu yi bayaninsa. Me yasa ba ganewa cewa mai Shi'a su suka fara mai dawwana wannan ilimin?
Su suka fara dawwana.
Lokacin da suka buƙaci wannan ilimin, ba dawwana shi kawai ma suka yi ba, yani sun bar ilimin ya bunkasa, suka faɗaɗa shi. Yau in ka zo ilimin usulul fiqh misali wannan zamanin, idan ka zo makarantar Ahlul Bait, irin zurfin da aka yi cikin wannan ilimin ba kaɗan ba ne.
Gaskiya ne.
To ina ji ka je wurin ulumul Qur'an, wurin tafsir, za ka samu mai Shi'a su suka fara dawwana wannan lamari.
Wato su suka fara assasawa.
Suka fara assasa wannan. Wani ilimin sun assasa, amma mai yan uwayen ma'alu sunna su suka fara dawwanawa. Me yasa? Saboda sun buƙaci wannan mai ilimin a wurin aiki.
Na'am, a aikace.
A aikace sun buƙaci wannan.
Na gane.
Bainama Ahlul Bait sun ba da wannan ilimin, an san wannan ilimin yana nan, amma mai shi'a ba su buƙaci mai su yi aiki da wannan ilimin ba, sabili da mai samun mai wannan mu muke gani ma'asumi ne bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai sa wannan mu'tamar sakonta ne mai ko sakonsa ne mai ya Nuna ma duniya irin rawan da Shi'a da malumman Shi'a suka taka a cikin mai assasa wayannan iliman, sa'an nan mai ɗaya da wannan ilimi.
Na'am, to da kyau, a karamakallah, muna godiya da wannan amsa da aka ba mu. To insha Allah masu kallo, yanzu kamar da yadda kuka ji bayani daga bakin Malam Muhammad Darul Hikima akan mahimmancin shi wannan mu'tamar. To yanzu kuma za mu koma zuwa ga Profesa domin mu yi masa tambaya akan cewa, Malam Profesa, wani irin makala ce kuka zo da ita wajen wannan mu'tamar, wato irin bayanin da kuke so ku yi a wannan mu'tamar?
To, assalamu alaikum jama'a.
Na'am. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato ni dai an gayyace ni cewa ga abin da ake buƙata, malam ya bayani. To na gani abin da ya kamata na yi, tun da yake ba a san Shi'a ba a ƙasar mu kafin wannan harka ta fantsama daga nan Iran. Abin da muka sani, san manzan Allah da gidan manzan Allah da sharifai. Abin da muka sani
Abin da aka sani kenan kafin ita harka ke.
Yawa, kafin harka. Kowa ya sani, ya san Annabi, ya san gidan Annabi, ya san sharifai. Kuma an sa su bisa kowaɗanne al'umma da ake da su. Mu su suka kai mana addini don farko, musamman ni daga Kano nake, kuma Kano tana cikin ƙasashe na farko da suka sami addinin Musulunci da ilimin addini. Ka san shi addinin Musulunci yana tafe da ilimi da mulki.
Gaskiya ne.
Da kuma ra'ayi.
Shugabanci.
Yawwa, kamar yadda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke faɗa a cikin wani hadisi wanda kowa ya san shi ne a halin sunna, wanda Khalifa Umar ne ya kawo shi, ya rawaito shi, cewa innamal a'malu binniyat. Idan ka duba wannan hadisin, za a ga Musulunci, Annabi ya raba shi gida uku. Akwai addinin shauƙi da soyayya da neman ceton lahira ta kyautata duniya, da waɗanda suke kuma suna a cikin addini ne don neman mulki da duniya. Akwai kuma waɗanda suke yin addini sun shige shi ne don su ji daɗi, su sharholiya. To haka addini ya rabu gida uku da rasuwar manzan Allah. Dama ya gaya mana za a yi. Kuma muhimmancin abin shine ya faɗa ta wanda shine halifa na uku wanda ya kafa mulki a cikin Musulunci. To gidan Annabi sai suka ɗau wannan shauƙin, suka kama shi, wato suka riƙe addini. Waɗansu suka riƙe mulki, waɗansu kuma suna shiga addini don sharholiya. Masu mulki za su zo su gushe, waɗanda suka fara yin mulki sun gushe, su Umar, su ne da wasu ana kiran hulafa rashidun, Umayya suka zo suka gushe, Abbasiyan suka zo suka gushe, duk gwamnatin ta zo gushewa take ta tafi. Amma gidan Annabi bai taɓa gushewa ba.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai da Gaskiya ne.
Kullum suna nan. Kullum suna nan, kuma suna nan kullum suna shan wahala, tun da yake ba a haɗa shauƙi da mulki, ba sa haɗuwa. Gaskiya da mulki ba sa haɗuwa. Idan ka samu gaskiya da mulki, to mulki baya son gaskiya, domin gaskiya za ta ce da mulki karkai kaza, karkai kaza, karkai kaza. Shi ko mai mulki baya son a ce kada ya kaza, kada ya kaza, kada ya kaza. Don mafi yawa abin da yake so ya zalunci, ya ji daɗin sa.
Ya fi son yayi abin da ya ga dama.
To waɗanda suka baza addini na wannan na shauƙi da san Annabi da Ahlul Bait, su ne ake kira Shi'a. Mu kuma su ne muke cewa sharifai. Su suka fara zuwa ƙarni da yawa kafin Shehu Dan Fodio ya zo da daɗewa. Suka bazu a Afirka lokacin da aka koro musulmi daga Spain, suka bazu a Afirka, suka na tafi da addini da yadda za a yi tsari na mulkin addini. Shine Almagili ya zo Kano, sharifi ne, ya ce to ba za a zauna lafiya ba sai an sa mai mulki, abinda mai mulki yake so da abinda ya kamata a ba talaka a kan mizani su yi daidai. To tun daga sannan aka fara yin mulki ana tuna addini a cikinsa. Addini yana yawa mai mulki burki. To Waɗannan dabaru da suka kawo na sharifai su ne tun daga Najeriya har Senegal ake ta amfani da su, Songai da su suka yi amfani da su, da daulolin nan duka. Shehu Dan Fodiyo ma wannan ɗarfin ya zo. In ka duba abin da aka yi lokacin Shehu Dan Fodiyo na jihadi, ai da sunan Imamu Ali yayi, ba da sunan kowa ya ba.
Shi Shehu kenan.
Shehu Usman Dan Fodiyo, ka karmu da rubutunsa, da sunan Imamu Ali yayi, da ba wanda za ka sa sunansa addini ya tafi. Saboda haka da sunan Imamu Ali yayi jihadinsa, da fulanci da waƙa da komai. Ko har ma muna yara abin ya same mu, malaman turmi in za ka yi ba mutane ba za su zo ba sai in za ka yi musu zancen Imamu Ali da sha'anin sharifai. To abin da na zo ne bayani ake, wato irin tunani na shi'a wa mun kira shi'a yau, wato na ahlul bait, wato yadda suka yi tasiri akan iliminmu, akan kuma harkar mulkinmu, da yadda ake tafi da su. Ba yadda za a tafi da mulkin musulmi ba tare da an sa su a ciki ba, domin ahalinsu ne. Nakan tuna kwanakin nan ba 'yan shekarun nan na baya, kamar shekara 80 nan, akwai wani gari wani sharifi ya je ya ci kasuwa, da ya kwana zai tambayi dagaci ya bashi gu, ya hana shi, sai ka shi kara wajen hakimi. Shikenan hakimi ya sa aka kirawo shi: "Baka san sharifi ba ne? Ai wannan mulkin ma nasu ne, mu muke riƙe musu."
Allah sarki.
Saboda haka tasirin gidan Annabi yana nan a ƙasar mu.
Cikin Mutanenmu, na'am.
Kuma duk wanda ya samu addini ta gidan Annabi ya samu, ba ta wani ya samu ba. Yawa.
Da kyau. To Profesa, muna godiya sosai.
Yawa.
Wato wannan shine unwani ko muƙala wadda za ku yi bayani a kanta a cikin wannan mu'tamar.
Eh, shine abin da magani aka yi. Madalla.
To da kyau. To gafarta malam, dangane da abin da ya shafi shi maganar da muka fara akan mahimmancin shi wannan mu'tamar, to za mu iya ɗorawa akan ta da tambaya cewa wani irin taka rawa su malaman musulunci suka yi gabaki ɗayansu, musulman nan malaman sunna ne ko kuma malaman shi'a ne, wajen yada, tunda kun yi mana magana akan assasa shi ilimin addini, kuma masu kallo sun ji gudunmuwar da kuka ba da ciki. To yanzu wajen shi yada ilimin, wace irin gudunmuwa malaman shi'a da sunna gabaki ɗaya suka ba da wajen yada shi wannan ilimi na addinin musulunci?
Babu shakka dukkan makarantan biyu, makarantar Ahlul Bait salawatullahi wasalamu alaihim da makarantar sunna, sun taka rawa, sun ba da gudunmuwa wurin yada wannan ilimin. Amma hatta su makarantar sahaba ko makarantar sunna da suka ba da gudunmuwa wurin yadawan, falalan yana dawowa wurin Ahlul Bait ne salawatullahi wasalamu alaihi. Me yasa ne wannan zance? Sabili da kaga bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda professor ya fada, Ahlul Bait sun shiga cikin wani hali mawuyaci tun zamanin Imam Ali har ya zo Imam Al-Hassan, Imam Al-Hussein, aka yi abin da aka yi Karbala, har ya zo kan Imam Ali Zainul Abidin salawatullahi wa salamu alaihi. Wannan ya riƙe addu'a hanyar mai yada Sako.
yaɗa saƙo.
In ka duba addu'o'in Imamu Zainul Abidin, zaka ga akwai tauhidi ciki, akwai bahasi na annabta ciki, akwai fikihi ciki, akwai san gashi nan dai, amma da addu'a ne.
Da addu'a, a siga addu'a.
A siga addu'a. To bayan Imamu Zainul Abidin, Imamul Baqir ya zo. Zamanin Imamul Baqir sai ya zamana daular Banu Umayya, sabili da mummunan aiki da suka aikata a Karbala, sai zamana musulmai suna kinsu. Wannan jini da suka sheka a Karbala, wannan jinin she gaggauta me cikin gujewan mai sarautansu.
Gaskiya ne.
Akan haka zamanin Imamul Baqir salawatullahi wa salamu alai sai aka samu mai rikici tsakanin Banu Umayya da Banu Abbas. Da suka shagalta da rikicinsu, sai Imamul Baqir ya samu mai fage ya ta yadar da ilimin nan na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan sa Imamul Baqir kuma ya samu, Imamul Sadiq shi ma ya samu wannan dama.
Kamar yadda malumma suka tabbatar, a zamanin Imamul Baqir ba wata university da ta kai na Imamul Baqir. Imamul Baqir ya tara almajirai ɗaya ɗaya 4,000 a jami'ansa.
Masha Allah.
Akwai kowane mazhabi ciki.
Gaba ɗayansu.
Dukkan mazhaban musulunci sun yi karatu gabansa.
Masha Allah, masha Allah.
Hatta wanda suke ba musulmai ba. Akan haka yau akwai littafin da malumma na ƙasashen Turai suka rubuta akan Imamu Sadiq salawatullahi wa salamu alai, da suka tabbatar ba ilimi na musulunci ba Kadai ba, ilmiyya da ka sani, fizik da menene duka, sun tabbatar cewa wurin Imamu Sadiq aka samu.
Kadai ba. Allahu akbar.
Su Jabir bin Hayyanin ga almajiran wane ne?
Kwarai da gaske, wanda aka san sa a cikin ilimi na lissafi da kimiyya.
Da ilimin kimiyya. Kimiyya.
Gaskiya ne.
Yani almajirin Imamu Sadiq ne salawatullahi wa salamu alai. Akan haka Imamu Sadiq lokacin yadda yake, idan ya ga cikin almajiran nasa cewa wannan ya kai wani martaba ta ilimi, sai me? Sai ya tura shi ya je yana yadar da ilimi. Har ma sai ya ce da wani, ka je ka zamna wuri kaza ka ta fatuwa.
Masha Allah.
Kaga falalan yana dawowa ga me?
Kwarai kuwa.
Ga Ahlul Bait ne salawatullahi wa salamu alaihi.
Ahlul Bait alaihi
Nan akwai wata nukuta da ya kamata al'umma su gane. Kaga banda ta'asisi Shi'a da suka yi da ilimi, su da mai yan uwayensu ahli sunna suka hadu suka dawwana wannan ilimin.
Kwarai da gaske.
Shi'a sun dawwana usul, sunna sun dawwana usul.
Kwarai da gaske.
Shi'a sun dawwana hadisi, sunna sun dawwana hadisi. Ga fiqi, ga fiqi, ilmayya daban-daban.
Kwarai da gaske.
Amma idan ka zo wurin makarantar Ahlul Bait, abin da suka keɓanta da shi shine in ka zo maktabatinsu, shine library su, za ka samu littafin dukkan mazhabai ciki.
Gabaki ɗaya.
Gabaki ɗaya.
Wato ba sa warewa.
Ba su warewa.
Su ce ba za su sa da mazhaba kaza.
Sai zamana nan Shi'a mai su yi gaba da mai sunna, sabili hatta gadon sunnan na ilimi Shi'a suka kiyaye shi.
Kwarai da gaske.
Don idan ka duba ma, don ba don la'ani da aka yi da shi a zamani da suka wuce, wurin shekara 900 da suka wuce ko 800, a zo kawai lokaci ɗaya a sama library su wuta, kamar yadda aka yi da Sheikh Tusi da sauransu da su Said Sharafuddin.
Wuta, eh,
A cikin library Shi'a an samu wasu littattafan sunna da yake ba shi wurin sunna an kona.
Su kansu.
Eh, ba su da shi, sun kona.
Masha Allah.
Sabili da me? Abinda Ahlul Bait suka nuna muna cewa mu karanta kowa, mu gane kowa.
Kwarai da gaske.
Sai sanan Shi'a suka yi gaba. Amma babu shakka daurin da Imamu Sadiq ya taka, ya bar almajirai suka wasu duniya, suka ta wasar da wannan ilimin, sawa'an wanda suke da ra'ayi da shi cewa malamin su da wanda ba su da ra'ayi da shi. Imam Malik ya kasance yana shiga wurin Imamu Sadiq yana ɗaukan karatu, amma ba shi kan mazhabin shi, akidan su ma ba ɗaya ba ne.
Kwarai da gaske. Kuma shi imam ya sani.
Imamu ya sani.
Amma kuma a haka ya karɓe shi ake karatu.
Ya karɓe shi. Kai, akwai wanda suke fitowa Hind su zo wurin Imamu Sadiq karatu, ba su sallah, su ma su domin su dai sabili wannan kusko ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Masha
Annabi kuma bai rowa.
Kwarai da gaske.
Da ya bar wannan kuskon ga alayensa, shi su ma suka shefida shi ga al'umma, kowa ya zo ya ci rabonsa. Kai da kake so kimiyya, ka zo ka ci rabonka. Wanda ke son physics, ga nashi rabo. Wanda ke son hadisi, ga nashi rabo. Wanda ke son fiqh, ga nashi rabo. Wanda ke son usul, ga nashi rabo. To anan Ahlul Bait salawatullahi wa salamu alai sun taimaka, sawa'an a makarantansu ko wancan makarantan, a wurin mai na shara wannan ilimin. Babu shakka yan uwayen malumman sunna sun yi ƙoƙari ƙwarai wurin nashar wannan ilimi.
Kwarai kuwa.
Kuma kamar yadda profesa ya yi zance, wayansunsu sun yi insafi da adalci, sun nuna cewa wannan ilimin sun samo shi ne mai ga alayen annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Daga
Akan haka duka koya za mu zo mu yi zancen lamarin musulunci, ilimin musulunci, za mu samu falalan yana komawa ga Ahlul Bait ne salawatullahi wa salamu alaihi.
Zuwa ga Ahlul Baiti Na'am. Da kyau. To wannan shine kenan a taƙaice, wato shi bayanin da za ku yi mana akan shi gudunmuwar da su malaman Shi'a da kuma sunna suka ba da gudunmuwa wajen yada shi wannan ilimi na addinin musulunci. To muna godiya sosai aka kalla da wannan amsa da aka bamu Kuma ban sani ba lokacin zuwa kallo, lokacin zuwa hutu idan yayi, insha Allah za mu leƙa hutu. Na'am, to kafin mu je hutu din, insha Allah za mu miƙa tambayan mu zuwa ga Profesa. Profesa, akwai tambaya wacce ta shafe mu gabaki ɗaya a wannan duniya tamu ta yanzu da kuma wannan zamani namu na yanzu.
Haka ne. Haka ne.
Idan muka duba za mu ga matsaloli da ake samu na akhlaq na kuma wato yanda mutum yake gudanar da rayuwar shi, musamman a wajen matasa. Waɗannan matasan nan kuma na musulunci ne ko na kiristanci ne ko na yahudanci, babu bambanci. To shin za mu iya samun warware wannan matsala daga makarantar Ahlul Baiti? Shin makarantar Ahlul Baiti ko kuma maganganu na a'imma alaihimussalam ko kuma na Shi'a, shin idan aka bi za a iya warware wannan matsaloli na akhlaq, wato halayya ta wannan matasanmu a wannan zamani?
Eh. To tilas sai mun koma dai kan maganan nan, domin shi mutum yadda ka gan shi da halicce shi, to yana da irin nasa ɗabi'a ta ɗan adam ce.
Na'am. Na'am.
Ba duk mutane ne suka ɗaya ba.
Na'am.
Akwai maganganu da yawa wanda ba ma musulmi ba, waɗansu ma da ba musulmi ba sun yi su kan halayyar ɗan adam. Ka sani ta inda na ɓullo na shigo wannan harka ta boko na shigo. Da yake ne na boko yawa ne ba ta boko na shigo.
Gaskiya ne. To ai duka da Allah aka sa a ciki. Ƙwarai da gaske.
Na daɗe a boko a Turai yawwa.
Dama a taku mahanga ɗin ai muke buƙata. Na'am.
To ni ta boko na shigo. Saboda haka a boko an maganar irin wannan ɗabi'u na mutane da yawa. Akwai waɗansu wanda ba za ka raba su da kwaɗayi ba. Yawwa. To da waɗansu kuma wanda ba za ka raba su da san zuciya ba. To da kuma to waɗannan waɗansu kuma su lalace. Saboda haka duk ƙur'ani ya zo da maganinsu.
Na'am.
Hadisan annabi sun zo da duk maganin waɗannan.
Na'am.
Dalilin shi'a kenan ai kafata tafi da ita cewa a gyara duniya, a gyara tunanin mutane. To amma sai an samu shugabanci.
Gaskiya ne.
To kamar yadda na faɗa ɗazu, har abada akwai matsala tsakanin shugabanci da ɗabi'a mai kyau.
Gaskiya ne.
Yanzu kamar yadda Malam Muhammad yake faɗan cewa malaman sunna, ai malaman sunna sun zo gidan annabi ne sun karatu. Da suka tafi sunna ɗin ai kamar taƙiya suke, domin ba su isa su faɗi gaskiya yadda shi'a za su faɗa ba, saboda za a gallaza musu. Wace wahala ce Imam Malik bai ji ba, da Abu Hanifa, dukkaninsu.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Duk wanda ya ce ina son Allah ko ina son annabi ya shiga uku. Haka abin yake.
Barantana kuma ya ce ni ɗalibin Imam Sadiq ne.
Ko ballantana haka. To shi ma kansa Imam Sadiq din ya shiga uku wajen su wa masu mulki. To ballantana kuma almajiransa. Saboda haka malaman sunna, ko zan iya kiransu malaman sunna, domin dai ba waɗanda suka fi shi abin sunna.
Gaskiya ne, gaskiya ne, ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba?
Kamar yadda wani marubuci ya rubuta cewa Shi'a su ne Ahlus sunna.
Ba wanda ya fi shi abin sunna. A su ne ahalin sunna sosai. Waɗannan kuma da suka je suke baza addinin nan, wanda ahalin sunna ce, shi'a ne suka kafa mazhabobi, ai kai ka sani mun faɗa da ɗariƙoƙin nan, yasa musulunci ke da rai.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Yasa har ba yanzu ba a rusa shi ba gabaki ɗaya. To su ne suke tafa da waɗannan.
Gaskiya ne.
Sai an gyara shugabanci. Abinda shi'a take so shine ta gyara shugabanci, domin akasarin mutane suna bin ɗabi'ar shugabanninsu ne.
Ƙwarai kuwa. Saboda haka in an samu mai kirki mutane masu ma za su bar na kirki.
Yawwa, yanzu yawwa da sannan muna zuwa duniya za ka ga yadda ina aka lalace a Iran yanzu, saboda an samu shugabanci na shi'a ba wani lalata.
Ƙwarai, gaskiya ne.
Ni na san da can shekara 40 wanda na zo wajen hotel ɗinsu, za ka ga mace ce mai ba da abinci za ta zo ta baka abinci a baka. Wannan lalata ce da abubuwa da yawa.
Ƙwarai.
Amma da aka samu canjin shugabanci na gaskiya, masu jin tsoron Allah, sai ya gani tarbiyyar mutane tana
Sai ya zamanto an samu bambanci a mutane. To, na'am.
ƙara gyaruwa.
Na'am, to da kyau Profesa, za mu ɗan je hutu mu dawo sai mu zo mu ci gaba.
Yawa. To madalla.
Yan uwa masu kallon mu, lokaci ya ɗan yi kaɗan, za mu je mu dawo insha Allah, ba daɗewa za mu yi ba, saboda haka ku kasance da mu bayan wannan ɗan hutu.
Alwulaya.